In ka duba tun daga Anka zuwa Bukkuyum, domin daga Anka Local Government sai Bukkuyum, inda na yi makaranta kenan. A Bukkuyum ne secondary school ina.
Sannan Gumi.
Sannan sai Gumi, sannan na kare a Kebbi. So don haka wa'annan ƙananan hukumomi duka na je su, na san su. Na yi shekara 4 a Bukkuyum, sannan shekara 2 a Kebbi, shekara 6 kenan. To malam, abin da nake magana a nan yanzu, ciyaman na ƙaramin hukumar Bukkuyum shi ya ce ba zai bi Gwamna Dauda Lawal a irin wannan yanayi na rashin tsaro da ke lardin, amma in dai za a iya samar da tsaro ga wannan ƙananan hukumomin Anka, sai kuma Bukkuyum, sai Gumi a cikin Zamfaran kenan, amma har ita Kebbi ɗin duk tana cikin tare-taren da ke da alaƙa da wannan ƙalubale. To da yake duk da lokaci ya ƙure mana, a cikin minti guda, malam, musamman za ka ankarar da, tunda kana ga ka fito daga ƙaramin hukumar Gumi ne, wani ankarwa za ka yi ma yanzu ga Dauda Lawal gwamnan mu, da kuma shi Matawallen mu dan uwana, da kuma shi Abdulaziz yayana, duka gaba ɗaya, wannan ya za a yi su haɗu su kawar da wannan matsala ta tsaro da ke wannan ɓangare?
Eh, kamar yadda muka ce, wani abun ya wuce state government, ya koma federal. Domin ba sa ai to ai su federal su suna wato Ministry of Defense. Mutane abin da ba su gane ba, Ministry na Defense ita take kula da yanayin kuɗi, in za a yi bariki, in za a sayi makamai, in za a yi wani abu. Amma su suke sarrafa makaman? Soja. Shi na akwai Chief of Defense Staff, Chief of Navy, Chief of Army, Chief na ainihin sarrafa ayyukan. So za ka zama Minister of Defense, amma kuma baka kan tsarin ainihin wanda zai aiwatar da yaƙin. Su dai za su ce suna son kuɗi, in ga kuɗi, suna son kaza, suna son kaza, in ga kaza. Shi ne Minister of Defense. Amma aiwatar da yaƙin fa, da yin abin da ya dace, da kyautatawa 'yan sandan da sojojin.
Na san daga wannan gabar da za mu yanke shirin, masu kallo za su ce kun zo wata gaban da bata kammala ba, amma lokaci ya riga ya mana halinsa. Idan dama ta ba mu, za mu sake dawowa, domin na tabbatar masu kallo su ce a ku cika maganan nan bata cika ba. Daga kuma sakonnin da muka samu daga ɗimbin masu kallo da sauraro, yana yiwuwa a dawo mana a karanta maka wasiƙun da aka turo mana, sai a amsa ma masu kallo sauraro. A madadin babban malamin mu Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi.